Sauraro, Assalamu alaikum, barkamu dawar haka ga labaran Kano tare da ni Hafsat Nasir Umar. Farko ga muhimman kanin su. Yayin da ake shirin fara duban watan babbar sallah a yammacin yau, al'umma a sassan Kano sun fara bayyana irin shirin da suke da shi wurin tunkarar kwanakin 10 na farkon watan. Yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU na ci gaba da barazanar harkokin kasuwanci a kasuwar da ke cikin jami'ar Bayero, wato Cook Village. Tsohon shugaban sojin ƙasa na ƙasar Najeriya Abdulrahman Dambazau mai ritaya ya ce akwai buƙatar a yi taka tsantsan kan yunkurin da ake yi na barin mutane su mallaki bindiga a jihar Zamfara. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai cikakkun su daga nan Premier Radio. Yayin da ake ci gaba da yajin aikin malaman jami'o'i a ƙasar nan yanzu a yanzu, lamarin na ƙoƙarin ƙasar harkokin kasuwanci a cikin kasuwar cikin jami'ar Bayero, wato Cook Village a nan Kano. Wasu daga cikin 'yan kasuwar sun bayyana wa wakilinmu Muhammad Bello da bai cewar kusan kaso 80 cikin 100 na masu kasuwanci a kasuwar ɗalibai ne 'yan wasu jihohin da suke amfani da abin da suka samu daga wajen sana'o'in domin su riƙe kansu, sai kuma tafiyar da al'amuran karatunsu. Ga da yadda tattaunawar tasu ta kasance.
To, rashin ɗalibai ya shafi kasuwancin ma, ba wai iya ɓangaren abinci da sha ba, komai ma. Duba da yanayi na masu photocopy kansu ma, gaskiya muna jin jiki ƙwarai da gaske.
Kwatanta yanayin harkokin kasuwancin ka na da da ba tafi yajin aiki ba da yanzu da aka tafi, yaya gudanuwar ciniki da makamantansu?
Gaskiya abin ya sha mutum da a kaso 10 ina ji kaso 1 yanzu gaskiya nake. In ka ɗauki ka so ka na 20,000 a da ka sai da shi, yanzu ka ɗauko ₦3,000 kuma baka sai da shi ba. In ka wani abun ka ga abun akwai girgijewa.
To, yajin aikin nan ya affected ɗin mu yadda ma ba mu iya tunani ba, saboda ka san ba mu da savings tun kafin a je yaƙi aikin nan. Shi yasa har yanzu ma in kan lura ma yadda yanayin makaranta yake, ba kowa, kuma wani sa'an ma shigowar mu kawai ma a zuwa zauna ne.
'Yan kasuwar sun kuma yi kira ga mahukunta da su gaggauta kawo ƙarshen wannan yajin aiki domin rashin ɗalibai a makarantar babbar barazana ce ga tattalin arzikinsu.
Kiranta dama ya a hannun manya suke, yadda suka yi da mu dai haka ne. Kuma yawancin mu a nan cikin makaranta ma ɗalibai ne ma. Wani sa'an ma school fees ɗin mu sai mun yi aiki muke samu mu biya kuɗin school fees ɗin.
Gaskiya wannan yajin aikin ya durƙusar da kasuwancin mu sosai 100% bisa rashin abokan cinikayyar tamu. Wannan ɗin zaman sa anan shine muke ɗan samun ɗan abin da zamu rufa kanmu asiri, kuma dai da yawa sun rufe shagunan sakamakon rashin jama'ar. To da haka muna neman alfarmar gwamnati ta taimaka a samu a daidaita wannan harka.
Ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU ta tsinduma yajin aiki ne a watan Fabrairu, kuma kawo yanzu ba su cimma matsaya ba tsakanin su da gwamnatin tarayya domin janye yajin aikin da ya haddasa wa ɗalibai a Najeriya zama a gida tsawon watanni. Yayin da kwanaki 5 suka rage a shiga ibadar aikin hajjin bana gadan-gadan, sai dai har yanzu akwai dubban maniyata ƙasa da ba su samu sukunin yin tafiyar ba. Ƙididdiga da hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa na ta nuna cewa sama da alhazai 19,000 daga jihohin ƙasar na 23 suka sauka a Saudiya. Sai dai akwai tarin alhazai da har yanzu ba su samu tashi zuwa Saudiyan ba. Umar Idris Shu'aibu ya haɗa mana bayanai kan halin da ake ciki a yanzu, ga kuma rahotonsa.
Sai dai rahotanni sun tabbatar da cewa a jihohin Kano da Kaduna na da adadin maniyata mafi yawa da ba su samu tafiya ba. Rahoton ya ƙara da cewa maniyata 399 cikin 2,229 a Kano suka samu tafiya Saudiya ya zuwa yanzu. A gefe guda kuwa, hukumomi a ƙasar Saudiya sun jaddada cewa ya zama wajibi a kammala jigilar maniyata a ranar 3 ga watan Yuli mai kamawa. Akan hakan ne wasu daga cikin maniyata a nan jihar Kano suka yi wata zanga-zangar lumana a jiya don zaburar da hukumomi domin su tabbatar sun ƙara azama kan aikin jigilar maniyatan. Da yake ƙarin haske kan yanayin da ake ciki a yanzu dangane da jigilar maniyatan bana zuwa Saudiya, shugaban hukumar jin daɗin alhazai na jiha Muhammad Abba Ɗanbatta ya bayyana cewa.
Dangane da maganar aikin haji, kowace shekara da irin ƙalubale da ke zuwa, kuma wannan na ɗaya daga cikin ƙalubale da za a iya fuskanta ko aka fuskanta duk kusan faɗin duniya gaba ɗaya da kuma jihar da Najeriya da kuma jihar Kano.
Hukumar kula da aikin haji da umara ta tarayyar Saudi Arabia a bana ta ce mutum miliyan 1 ne kacal za su gudanar da aikin haji a faɗin duniya, inda daga cikin wannan miliyan 1 mutum 200,000 za su zamanto 'yan ƙasa da kuma 'yan ƙasa da ƙasa wanda suke zaune a ƙasa mai tsarki tare da izinin gudanar da wannan aikin haji. 800,000 kuma za a raba ta ne ga kusan duniyar musulunci ƙasa 181. Wannan ne ya sa za ka ga an samu karanci matuƙa. Wannan ne ya sa ya zamanto cewar a bana da aka zo aka yi rabo da ƙididdiga daga cikin kaso da aka ba Najeriya guda 43,000.
Muhammad Abba Ɗanbatta ya kuma ƙara da cewa matsalar ta samo asali ne daga matakin da hukumomin Saudiya suka ɗauka na adadin da suka ware wa kowace ƙasa.
Akwai ɓangare guda na adashin gata da ake saka fito daga Jaiz Bank kenan, wanda ake kira Hajj Savings Scheme. Shi wannan tsari kamar yadda aka tsara, tsari ne mai dogon zango wanda kowane alhaji ko hajiya zai ajiye kuɗinsa a asusun banki wanda zai buɗe kuɗinsa da kansa. Bisa yarjejeniya za a juya wannan kuɗaɗe a tsari na addinin Islama tare da raba ganima ko kuma ribar da aka samu a yayin wannan transaction da aka yi na kuɗi. Wannan ne yasa bayan ayyana allocation na 2,229 ga jihar Kano, muka rubuta wa hukumar kula da aikin hajji da kuma tarayyar Najeriya cewa muna da buƙatar a taimaka a ƙara mana wannan allocation, bai samu ba. Kuma sai aka turo min da takarda ko kuma aka buƙaci da in cire mutum 280 daga cikin tsofin alhazai na waɗanda suka ajiye kuɗaɗen shekara 2, wasu shekara 2.5, ba tare da sun karɓi kuɗaɗen su ba.
Ibadar aikin hajji da musulmi ke yi na gudana ne cikin watan Zulhajji na kowace shekarar musulunci, inda musulmi daga ko'ina a faɗin duniya ke taruwa a birnin Makka don yin ibadar. Umar Idris Shu'aibu, Premier Radio.
To yayin da za a fara duban watan Zulhijja a yau Laraba, al'umma a sassan Kano sun fara bayyana irin shirin da suke da shi wurin tunkarar wannan kwanaki. Watan Zulhijja dai na cikin watannin da suke da daraja ta musamman a addinin Islama. Kan hakan wakilinmu Karibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana wannan rahoto.
Kwanaki 10 masu alfarma da ake ci gaba da tunkara a yau na cikin lokutan da Ubangiji ya ambata a Alkur'ani mai girma. Wasu daga cikin al'ummar musulmi na azumtar waɗannan kwanaki domin rabauta da tarin lada. Har wa yau a irin wannan lokaci al'umma na ci gaba da bayyana irin shirin da suke da shi na tunkara waɗannan kwanaki guda 10 na watan Zulhijja, wanda shine ake gudanar da aikin haji a cikinsa da kuma bikin babbar sallah.
Da farko dai in Allah ya bani iko na farin farko zan fara yin azumi. In Allah ya ban dama da lafiya, ina so wannan kwanaki 10 ina so in azumince su. Yan uwa musulmi, duk wanda Allah ya ba iko, ko ba kai 10 ba sai kai guda ɗaya. Allah sa mu ga sallar lafiya.
To alhamdulillah, dama dukkan kowace shekara mukan yi shirye-shirye saboda wata ne mai alfarma, mai girma, mai daraja, yana da ɗimbin lada da abubuwa dai. So na shirya yin lafulfuli da kyauta da sadaka da kuma azumi idan ranar ana washe garin sallah kenan, Allah da za mu azumi.
Masana ɓangaren addinin musulunci na ci gaba da bayyana irin tarin falala da waɗannan kwanaki ke da shi. Malam Saminu Lamido wani malamin addinin Islama ne a nan Kano.
Watan Zulhijja wata ne da ake gabatar da ibada a cikinsa ta aikin haji ga maniyyata wanda suka tafi Saudiya kenan. Akwai azumi da ake na ranar Arfa, ranar 9 ga wata, ga mu nan waɗanda ba samu zuwa aikin hajji ba. Sannan ana son a gabatar da duk wani aiki na alkhairi wanda zai gabatar da mu zuwa ga Ubangiji, kuma mu guji, mu kiyaye ko mu nisanci da wasu ayyuka na saɓon Ubangiji.
Tuni dai mai alfarma sarkin musulmi ya umarci al'umma a ƙasar nan da su fara duban jinjirin watan Zulhijja a yammacin yau Laraba, kuma idan an ga watan ranar Alhamis ce za ta kasance 1 ga watan Zulhijja, idan kuma ba a gani ba ranar Juma'a za ta kasance 1 ga watan na Zulhijja. Karibullahi Abdulhamid na Madobi, Premier Radio.
Ƙungiyar kasuwar hada-hadar wayoyin hannu da ke Farm Center ta sha alwashin haɗa hannu da bankuna domin samarwa 'yan ƙungiyar rancen jari domin bunƙasar tattalin arzikin kasuwar. Shugaban ƙungiyar Alhaji Hassan Abubakar Abdullahi ne sanar da hakan, inda ya ce rashin samun tallafi daga ɓangaren gwamnati shine yasa suka shigo da bankuna domin karɓar bashin. Da yake yi wa Premier Radio ƙarin bayani kan yadda tsarin bada bashin zai kasance, ya ce bankunan da suka tuntuɓa sun kasance waɗanda babu kuɗin ruwa a rancen su.
Wannan abu ne da council ɗinmu yake zama a kai, kuma harka ta bashi kusan kowa ai ya san yadda tsarin yake. Sai dai mu ƙoƙarin da muke shine zamu nema a bankin da ba ruwa. Gari muke na musulunci, jihar Kano gari ne na musulmai, so akwai bankunan da ba sa amfani da interest ko in ce kuɗin ruwa. So saboda haka a ƙoƙarin da muke, akwai Jaiz Bank, akwai Taj Bank, akwai Sterling Bank da duk wani banki da muka san cewar ba zai wahalar da memba ɗinmu ba wajen biyan kuɗi. So wannan shine tsare-tsare kaɗan daga cikin tsare-tsaren da muke wajen ganin an tallafa wa 'yan kasuwa sun dogara da kansu.
To amma Chairman, su suka buƙaci hakan ko kuma gani kuka ya kamata a inganta harkar kasuwanci ga 'yan kasuwar taku?
A gani muka babu wata gwamnati da take ƙoƙarin tallafa mana ko kuma wani banki da yake ko kuma wasu kamfanonin da su zo su taimaka al'umma. Mu muka ga ya dace mu nema a wajen bankuna su zo su tallafa wa 'yan kasuwa wajen ba su masu ƙaramin ƙarfi wajen ba su jari. So wannan mu muka nema, muka nemi kuma ka gayyaci bankuna guda uku. Yanzu haka sun fara buɗe mutane account a cikin kasuwanninmu domin ba su wannan tallafi.
To daga kasuwar da ta Farm Center, shugaban nata Alhaji Hassan Abubakar Abdullahi ya ce tsaftace kasuwar na daga cikin jerin abin da suka fi bawa fifiko. Alhaji Hassan Abubakar ya bayyana haka ne yayin zantawa da Premier Radio a safiyar Laraban nan, inda ya ce tuni suka samar da wani kwamiti na musamman da zai kula da tsaftace muhallin kasuwar. Ya ce la'akari da saukar ruwan sama sun ƙara inganta yadda aikin sharar zai kasance ta hanyar share dukkanin magudanar ruwan da suke ciki da wajen kasuwar.
Mu dama alhamdulillah wannan aikin mu ne a Farm Center. A ko ba damuna ba muna ƙoƙari mu ga mun tsaftace wannan kasuwa, balle kuma lokacin ruwa a wanda kowace kasuwa zaki je zaki tarar da shara ta cika bakin titi, amma banda kasuwar Farm Center. Yanzu haka kasuwar Farm Center ana nan ana kwashe shara. Mu shara ba ta sati guda muke ƙoƙarin kwashewa. Sannan akwai lungu da sako da muke da shi na kasuwannin mu wanda mun san cewa ruwa yana tsayawa, shi ma mun ɗau mataki. Akwai inda za mu zuba burji, akwai inda muka je muka gyara, akwai inda muka yi interlock. So wannan abu ne da mun riga mun saba, duk wanda wata magudanar ruwa da muka san cewar za ta ba mu matsala mun je an fito da sharar da take ciki, a kuma muna kan aikin yanzu haka, wanda ba sai mun jira gwamnati ta zo ta yi mana ba. A'a, mu 'yan kasuwa da wanda muke hada-hada a wannan waje mun ɗau matakin yanda gudanar ruwa za ta da ruwa ba zai samu kai ba kasuwa matsala.
Lokaci na damuna dai akan samu toshewar magudanar ruwa da hakan ka haifar da ambaliya a lokuta daban-daban. Batun badakalar takardun karatu lamari ne da 'yan kwanakin na yake yamutsa hazo tsakanin 'yan Najeriya, musamman a shafukan sada zumunta. Wannan ya biyo bayan kace na ce da ake yi kan takardun ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu da ya ikirarin sun ɓata. Har ila yau shi ma ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar APC Kabir Ibrahim Masari ya ikirarin batan takardunsa cikin wata takardar rantsuwa da ya aiki wa hukumar INEC. Wannan na zuwa ne a yayin da ake tunkarar zaɓen 2023, inda ƙasar nan ke fatan rabauta da shugabanci na gari wanda zai kai ta ga tudun mun tsira. Shin ko matakin karatu ya dace ana kalla ko sahihancin ɗan takara? Tambayar da wakilinmu Muhammad Bello Daba ya ga wani mai sharhi kan harkokin siyasa, Dr. Ma'amun Usman, ga kuma abin da yake cewa.
Abin da ya sa abubuwan da suka shafi certificate suke da muhimmanci shine suna nuna gaskiyar shi wanda ake za a ɗora wa nauyin shugabancin. In ya kasance cikin takardunka akwai abubuwan da suka shafi rashin gaskiya a ciki, so wannan ina nuna cewar gaskiya akwai ƙarancin amana a tattare da mutum. Matuƙar ba zai iya ba da takardunsa masu inganci da suka nuna ya yi karatu ba. Abubuwan da suka shafi shugabanci ba takardu ba ne, magana ce ta ƙwarewa da sanin makamar aiki. Menene yake nauyin da za a azawa mutum, kuma ta wace fuska zai iya saukewa, ta fuskar lafiya, ta fuskar ilimi, ta fuskar sanin abin da yake shine daidai. In ya kasance mutum an yi masa shaida akan cewar akwai gyare-gyare da aka yi na rashin gaskiya, to gaskiya wannan yana nuna ƙarancin amana, amma ba lallai a ce wai ba zai iya mulkin ba. Takardu kawai shaida ne na cewar mutum ya yi karatu. Shi kuma abin da ya shafi mulki, wannan gogewa ce da yau da gobe da mutum ya yi, waɗannan ne za su nuna cewa lalle yana da capacity ta fuskar lafiya, ta fuskar experience na cewar zai iya gudanar da nauyin da za a ɗora masa na.
Dr. Ma'amunu Usman kenan, wani masani akan harkokin abin da ya shafi siyasa. Kuna sauraron labaran ne daga nan Premier Radio, gidan rediyo na gari na kowa. Za ku iya sauraron mu ta shafinmu na intanet premierradio.ng ko a bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da TikTok a Premier Radio 200.7. To madalla, kashin farko na labaran kenan, yanzu kuma kashi na biyu zai dora. Ƙungiyar tsaro ta Bijilanti da ke garin Gurin Gawa a yankin karamar hukumar Kumbotso ta gudanar da wani taro na musamman domin lalubo hanyoyin da zai taimaka don tabbatuwar tsaro da zaman lafiya a yankin da ma jihar Kano baki ɗaya. Guda daga cikin iyayen ƙungiyar mai suna Alhaji Nasiru Suleiman Gurin Gawa ya bayyana makasudin taron da cewar sun yi shi ne domin ci gaba da samun haɗin kan mutanen unguwar da ma yin aiki kada a wato kafa da kafa domin kawo ƙarshen matsalolin da suke faruwa. A hannu guda kuma, Alhaji Nasidi Suleiman Guringawa ya yi kira ga mazauna unguwar da su zama masu taimakawa jami'an bijilanti da kayayyakin aiki a kodayaushe a sakamakon mahimmancin da suke da shi a cikin al'umma.
Wannan central unit, mu samu haɗin kai na jama'ar unit ɗin domin a gudu tare a tsira tare. Saboda ma'ana gudu tare a tsira tare, mu samu haɗin kai na jama'ar unit ɗin da jama'ar garin Guringa gaba ɗaya don a tare a garin Guringa aiki na wannan vigilante. Muna neman gudunmawa ta ɗan kuɗin shiga da za a samu, saboda da yawan su matasan wasu suke.
Gwamna Bello Matawalle shirin sa na fara ba da lasisin mallakar bindiga a wani mataki na ba al'ummar jihar damar kare kansu. Hukumar hana sha da fitocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta ce ƙasar nan na kan gaba a noma da kuma ta'ammali da tabar wiwi. Shugaban hukumar na ƙasa Buba Marwa ne ya bayyana hakan jiya Talata yayin buɗe taron yadda za a magance shan miyagun ƙwayoyi da aka yi Abuja ga matan gwamnonin ƙasar nan baki ɗaya. Ya ce shan miyagun ƙwayoyi ya zama babban ƙalubalen da duniya ke fuskanta a halin yanzu kuma yake barazana ga lafiyar al'umma. To sai dai Ambasada Maryam Hassan, shugabar ƙungiyar Lespada, na ganin cewar nan da shekara 2030 abin ka iya zarci hakan muddin ba ɗauki matakin daƙile ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ba.
Eh to, salamu alaikum. Gaskiya matakin da muke, sai dai mu daɗa akan abin da muke yi, wayar da kan mutane yanda ba za a sha ita wiwin ba, sannan kuma a dinga faɗa ga jami'an tsaro waɗanda masu siyar da ita wiwin, saboda ai kasuwa suke nema. Idan ba samu mai siya ba, kinga ai ba za su noma ta ba. Kuma yanda alkalami ya nuna ma, kinga nan da shekarar 2030 abun ma zai fi haka. Kuma abin takaicin a yanzu shine an sami daɗin kaso 22 na matasa da duk da cewa sun san matsalar da wiwin nan take kawowa.
Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta sanar da cewa ana samun mutane 30,000 da kan rasa ransu sakamakon shan taba sigari a ƙasar nan. Ƙungiyar marubutan arewacin tarayyar ƙasar nan, wato Arewa Writers Association of Nigeria, sun yi alkawarin rubuta kokensu zuwa ga Majalisar Ɗinkin Duniya domin tsayar musu da ranar marubuta a kowace shekara. Magatakardar ƙungiyar marubutan, Malam Adamu Tukur Miyarti, shi ne ya bayyana haka ga wakilinmu Ibrahim Aminu Rimin Kebe. Malam Adamu Tukur yana bayyana cewar marubuta na da muhimmiyar rawar da za su taka wajen yin amfani da su don wayar da kan al'umma akan wata matsala da aka lalubo hanyoyin magance ta. Ya kara da cewar tuni ƙungiyar ta zauna da mambobinta domin ganin wace rana Majalisar Ɗinkin Duniya za ta sanya wa ranar marubutan. Kazalika ya ci gaba da cewar akwai muhimmanci tsare-tsare da ƙungiya ta yi da zarar Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da wannan ƙuduri nasu ta hanyar shirya tarukan wayar da kan mutane muhimmancin karatu.
Marubuta suna fuskantar ƙalubale da tasgaro da yawa a faɗin duniya daga mahukunta daban-daban da gwamnati da kuma masu hannu da shi, domin ba su ba ma marubuta wani tallafi da za su ji kai ko kuma su ji wani daɗi a tattare da su. Akwai rana da ke warewa ta abubuwa da dama ake tunawa da su, amma babu wata rana da za a tuna da marubuci a faɗin duniya. Wannan shine dalilin da ya sa muke so mu samar da wannan rana da za a tunawa da marubutan Hausa.
Daga bisani ƙungiyar marubutan arewacin ƙasar nan, wato Malam Adamu Tukur Miyatti, ya yi kira ga gwamnatoci da su shigo cikin wannan al'amari domin ganin ƙungiyar ta cimma ƙudurin nata. Rahotanni da ke fitowa yanzu na cewar 'yan bindigar da suka sace matafiya na jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja sun harbi guda daga cikin mutanen da suka yi garkuwa da su. Tukurmamu, wani marubuci da ke shiga tsakani, ya bayyana sunan mutumin da aka harba da Muhammad Al-Amin, wanda ya ce yanzu haka yana cikin mawuyacin hali bayan an harbe shin. Tukur, wanda ke shiga tsakani a yayin da aka saki mutane 11 daga cikin fasinjojin, shine tabbatarwa da jaridar Daily Trust faruwar al'amarin. Ya ce ana ta ci gaba da tattaunawa tsakanin gwamnati da 'yan bindigar, sai dai har yanzu lamarin bai zo ƙarshe ba.
A baya dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci jami'an tsaro da su dukkanin mai yiwuwa domin tseratar da waɗanda aka sace ɗin. Gwamnatin jihar Legas ta samar da sabon tsarin kare haƙƙin mata masu zubar da ciki a jihar. Babban sakataren ma'aikatar lafiya ta jihar Dr. Olusegun Oboye a jawabinsa yayin gabatar da ƙudurin ya bayyana cewar tun a shekarar 2018 aka yi haɗin gwiwa da dukkanin masu ruwa da tsaki a lamarin domin samar da ƙudurin da zai ba mata damar zubar da ciki bisa doron dokokin jihar domin rage rasa rayukan mata yayin zubar da ciki ta bayan fage. Ya kuma ce ƙudurin ya ba ma'aikatan lafiya damar zubar da cikin matan da ake gudun rasa rayuwarsu ta dalilin cikin da matan da suka samu ta hanyar fyaɗe ko cin zarafi. Sai dai masanin shari'a Barista Lawan D. Suleiman ya kasai ya bayyana cewar wannan ƙuduri ya ci karo da kundin tsarin mulkin ƙasa da ya haramta kashe dukkanin wata halitta mai rai.
Gaskiya ya ci karo da tsarin kundin tsarin mulki na ƙasa, saboda shi kundin tsarin mulki na ƙasa ya baka yancin rayuwa, da wanda aka haifa da wanda ba a haifa ba yana ci aikin yana da yancin rayuwa. Dan mu ko a nan zaki ga dokokin mu a penal code, a nan dokokin mu na laifuffuka, ai shi kansa abortion laifi ne. Idan dole a zubar da a cire ciki saboda a ceci rayuwa, a ceci rai, shine kawai wannan hanyar ta bayar.
Barista Lawan ya kuma ce zai yi matuƙar wahala ƙudurin ya zama doka domin matsayar mabambantan addinai game da halaccin zubar da ciki.
Abin da za a in zai zama doka, sai an kai shi gaban majalisa. Majalisa ce take da ikon ta zarta ta yi doka, amma wannan ra'ayi ne kamar na gwamnati. Wai can an yi wa yarinya fyaɗe ta yi ciki, a ce wai za a zubar da saboda ana gudun abin kunya. To mu kin ga nan yawancin a arewacin Najeriya akwai jihohin ma da ko ba a nan arewacin Najeriya ba za su yarda da wannan ba, saboda su kamar Lagos ɓangare biyu ne, akwai musulmai akwai kiristoci. Saboda haka na tabbatar ɓangaren musulman ba za su yarda da wannan policy din ba ko da an yi, saboda sun san ya saba wa shari'ar musulunci.
Gwamnatin jihar Legas na ganin cewar tabbatar da wannan ƙuduri zai taimaka wajen ceto rayukan matan da lafiyar jikinsu da ta kwakwalwarsu ka iya taɓa matuƙar suka ci gaba da renon ciki. To labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga tashin muhimman kanun su. Yayin da ake shirin fara duban watan babbar sallah a yammacin yau, al'umma sassan Kano sun bayyana irin shirin da suke da shi wurin tunkarar kwanaki 10 na farkon watan. Yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU na ci gaba da barazana harkokin kasuwanci a kasuwar da ke cikin jami'ar Bayero, wato Cook Village. Kun ji cewa tsohon shugaban sojin ƙasa na ƙasar nan Janar Abdulrahman Dambazau mai ritaya ya ce akwai buƙatar a yi taka tsantsan kan yunkurin da ake na barin mutane su mallaki bindiga. To labaran kenan a madadin Karibin Lahi Abdulhamid na Madobi da ta ce su sai Shehu Usman Salihu da ya sarrafa na'ura. Sunana Hafsat Nasiru nake cewa mu kasance lafiya.
Masu saurare, kunnen ku nawa, to ku ƙara wasu ku sha labari. Kunnen ku nawa? Ku sha labari.
A gaskiya ƙawata, kin bani mamaki. Bana ɓoye miki komai na game da kayayyakin da nake siya, sai dai in dinga ganin kayan 'yan gayu a jikin 'ya'yan.